Kuskura ki ce za ki raƙaba min sharin sata.
Ke kin isa ki da ke ni ki hana ni kuka ne?
Allah ya dare gari ya waye. Wato an buɗe shafuka na masifa da bala'i a gidan na ko?
Kama yanda ya riga ya expire.
Dama ɗan adam yana expire.
Ai duk wanda ya mana kankara sai mu masa na itace.
Zan yi magana.
A satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon Salo.
Munafiki, Allah ya tsine maka albarka.
Kwaye bayani.
Allah da annabi ka yi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ban taɓa ganin mai kafurin saboda irin Alhaji Buba ba.
Wannan shaida me ya kama?
Daɗin Kowa. Sabon Salo.
Salamu alaikum Hajiya Iya.
Wa alaikum salam.
Hajiya Iyan bata nan ne?
A Umma. San da zuwa. Hajiya Iyan bata nan, ta je gidan Hajiya Kulu ne. Umma, ga taburma ki zauna.
Ba za a zauna ba, an gaya miki zama ya kawo ni? Ba za a zauna ba. Ai Allah ya taimake ki Hajiya Iya bata nan. Dama ƙaranki na kawo.
Umma, ni kuma me na yi?
Gidanku kika yi. Na ce gidanku kika yi. Ke yarinyar nan wato ke ma kin zama abin da kika zama ko? Wai har ni zan ɗaga waya in kira ki in ce ki zo gida ki same ni. Za mu tattauna wasu maganganu shikenan sai ki ki zuwa. Na yi imani Malam Habu ba zai hana ki zuwa ba. Kawai halinki ne.
Wallahi Umma ba haka ba ne.
Rufe min bakin kana kobe bakin sai haƙoran sun zube.
Ai kenan ke ba naki ba ne wannan. Eh, ki sa ranki a inuwa kuma. Hannatu! Hannatu!
Na'am, ina.
Zo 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 ki gani. Zauna nan. Zauna. Wainar gero ce mai kyau. Gashi ta ji kuli-kuli. Ta ji an yayyanka mata albasa, na san kina so. Eh, maza ki yi ki ci. Ko ma samu mu je inda za mu je mu dawo.
Ina? Ina kuma za mu je?
Ina ku za mu je? Wajen dan magori za mu je mu.
Ni gaskiya inna babu wani wajen wani dan magori da zan je. Gaskiya ni inna babu inda zan je.
Kin ga Hannatu, zuwa za mu ya taimaka miki, ya taimaka miki da taimako magani yanda in kika sha za ki sauke lafiya wannan juna biyun naki. Aikin ga na faɗi ne. Akwai zauzayi ba a haihuwar faɗi, ha da haɗarurruka ba fata nake miki ba. Amma idan aka karɓi maganin kika sha sai kiga an rabu lafiya lafiya. Aikin gane ko? Yi ba za ki ci wainan. Yawwa.
Umma, dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi jikin yaron nan ne yayi zafi sosai, kuma lokacin da aka kawo magani ya sha sai na sha'afa ne, amma ba wai haka na ki zuwa ba ne, ki yi haƙuri dan Allah.
Sannu inna ɓingel, ɓingel apel ko centuɗum gite an ayyata. Gi'an wai ga ɓiya na jamu a notatako mi noddima a warata.
Umma, na non usani waɗu munyal dan Allah.
To wallahi a hirɗinki in kuma kiranki wallahi ki burus da magana ta ko wallahi ranki zai ɓaci, za ki fuskanci ɓacin ran da baki taɓa ga irinsa ba.
Umma, ki yi haƙuri don Allah. Umma, don Allah ki yi haƙuri.
Hannatu.
Na'am.
Yawwa, to yake fito mu tafi. Yanzu kin ga Darat ba inda za mu zame sai gidan Kyauta Dillaliya. Kuma ya mu rankaya.
Haba inna, dan Allah. Waki duk inda za a yi tafiya sai ki ce sai an tafi da wata Kyautar Dillaliya? Haba inna.
Iye, eh ƙwarai. To in baki sani ba ma ina so ki sani daga yanzu. Kaf daɗin kowa ban da aminiya sama da Kyauta Dillaliya. Kuma in dai kana son raina ya ɓaci, to ka taɓa Kyauta Dillaliya. Ke ma da kike sakarcin banza sakarcin wofi, kaf garin daɗin kowa ba mai ƙauna ki sama da Kyauta Dillaliya. Kin ji na gaya miki. Wuce mu je kuma wallahi. Ko ki wuce mu tafi ko in kasa kasa da ke a nan gurin. Kar kuma in jikin ce yawwa in tafar mu saki. Sakarcin banza sakarcin wofi, wuce mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salamu. A'a, Adda Larai.
Habiba, wanke wanke kike?
Ke ce a gidan namu da wuri haka?
Wallahi.
To ga guri zauna.
Wanke wanke ke?
Eh wallahi, Adda Larai. Ya na ganki haka? Ranki a ɓace, waye ya taɓo ki kuma?
Wallahi daga gidan ƴarki nake da sassafen nan.
Me ta miki kuma?
Zuwa nai da sassafen nan naje na shashe mata. Wai yarinyan nan Kubura, wai na buga mata waya ta zo in ji labarin Naziru da munafukar matan nan tasa Alawiya, me suka gaya mata, wai yarinyan nan ta yi burus da ni ta ƙi zuwa. Shine yanzu da sassafen nan na je na shashe mata.
Kubura fa ba ta da gaskiya. Kuma gwara da kika yi mata haka kin mun daidai wallahi.
Ai gobe ma za ta sake. Don wallahi baki ga yanda na yi mata ba. Ta inda na shiga ba ta nake fita ba. Allah ya taimake ni Hajiya iya ta shiga makota, balle ma ta bani haƙuri. Na yi mata tatas.
Adda Larai, ba don kar ki ga kamar na zafafa ba, wallahi da na ce ki sa Naziru ya ƙaro wata matar.
Haba Habiba, Naziru nawa nawa yake da zan ce yayi mata biyu? Fi sabilillah, yaushe aka yi ma auren Naziru har da zan sa shi ya ƙara wata mace? Ke dai kawai ki ce in ɗau mataki akan wannan yarinyar da sassa shi a gaba. Habiba.
To Adda Larai, ai namiji ko bai kai kamar Naziru ba, zai iya zama da mata huɗu ma ballantana mata biyu. Wannan kuma ai ita ta jawa kanta saboda ita take nema ta raba uwa da ɗanta.
Habiba, maganan aure fa bata taso ba. Ni na san maganin da zan yi in yi maganta wannan al'amarin. Amma yin Naziru nawa nawa yake da zan sa shi ya ƙara aure? Kin ga na san abin da zan yi, zan yi maganin su daga Nazirun har Alawiyan, wallahi zan yi maganin su.
Ai ko gara ki gaggawan ɗaukan wannan matakin, saboda kin san an ce mutumin da ya yi nisa baya jin kira, kuma ƙarfe da zafi-zafinsa akan daki ƙarfe.
Matuƙar tun da min danyi Naziru ko na hanko danyi niyan mu ko to sai mi holli mo min wante inna mako na hanko wante inna mako.
To, daɗin abin dai ma kuma akwai 'yan mata masu son Naziru a garin. Saboda akwai ma wata yarinya 'yar babban gida, 'yar manyan mutane da sun daɗe da Naziru kuma baki ga yadda take son sa ba. Kuma wallahi yaya, da Naziru zai ƙaro miki aure da ita, da za ki ji daɗin zama da ita.
Ko Habiba?
Ƙwarai da gaske.
Kinga, a bari a kashe wannan wutar, mu kashe wannan wutar da take gabanmu. In Allah da za a san abin da za a yi.
Lokacin da Shata Alami rasuwa, aka rasa wane ne zai gaje shi ba, aka nemi mutum gaba ta cika kasa.
Shine aka kira ni aka ce kai dan gwari ja ka iya, shine na ce zan yi. Shine da na je da tera mutane ba, shine na fara waƙa. Jabi yana yawo ciciri ciciri. Allah ka ci abincin ka, abincin ki ci ya daidai a cikin mutum. Bilci, abi ki ce mun fatan jaki a cici ba.
Wane irin fatan jaki kuma ɗan gwari? An gaya maka ina irin wannan ha'incin a nan gurin?
Fatan jaki wanda ana romo da shi biki gane shi ba.
To ba ni da shi.
Baki da shi. To kin ce menene? Tunda babu fatan jaki, sai ki samu makoro gona sanuwa naku. Kin ga ce bi da shi ma yana da laushi, in kana ci za ka ji daɗi Allah.
Ɗan gwari, idan zaka ci abinci ka ci, idan kuma ba za ka ci ba, na gaji da irin wannan maganan naka abu kana ta magana wani naman jaki. To idan ma hakan ne ma, in ma naman da kake faɗa maƙogwaron saniya da kake magana a kanta, in ma akwai ɗin abin da kake tambaya, 150 ɗin naka shine zan sa maka shinkafa sannan in zo in saka maka naman saniya?
To shi kenan, tun da babu je in je, bari in je in ci haka ko? Da fatin jaki na ce ni ba abu nan ba ko?
A fatan giwa zan sa maka, na giwa zan sa maka. Kai kuma ya haka ka zo ka jaɓe min a nan gurin, me zan zuba maka?
Ayyo da wata 'yar magana.
Gwa gwa gwa, dakata da Allah, wace irin kuma 'yar magana ana zaune lafiya? Eh, an gaya maka nan ɗin gurin 'yar magana ne, to nan gurin sana'a ne, idan za ka saya ka saya, idan kuma ba za ka saya ba to ga hanya can, Umma ta gaida Aisha.
Ni matsalata da ke kenan mai gado. Ki saurara man ki ji da me nake tafe da shi. Lalle Bilkisu, abin naki ya zama da rainin wayo. Ko dan wannan ɗan sandan ya zo ya hure miki kunne. Me a 'yan sanda banda su cika tumbinsu da cin hanci da rashawa?
Malam, kana da tabbaci akan maganar da kake faɗa kuwa? Ka riƙa bayani akan abin da ka sani, ba ka riƙa yi wa bayin Allah 'yan sanda sharri ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, Allah ya hana sharri da ƙazafi da ƙage.
Kai malam, na yi jam'u, duk 'yan sanda maciya hanci ne, sarakan sharri. In kuma harka ce ta baki, to ba sai mu zuba ba, ita wacce ake domin ta sai ta zaɓi wanda ya fi kaifi. Ko za a ɗana min ne?
Ba mu zo na magana ba ma tukuna. Ina son mu gama maganar da kace 'yan sanda ba su da aiki sai take cikin su fal da cin hanci da rashawa. Ina so za mu ƙarasa yanzu da kai Daɗin Kowa Outpost. Za ka yi masu wannan bayanin. Za ka yi wa OC wannan bayanin da kai a nan wuri.
Jabɗe, abin ya zo, in ji mai faɗa aurensa, ya ce abin ya zo. Ranka ya daɗe, wallahi ba wai na faɗi magana da na faɗa na janye ka a ciki. Ai kai ɗan sanda ne na Allah da Annabi. Na ma janye maganan nan gaba ɗaya, ranka ya daɗe.
Mu je can sai kai masu bayani a can.
Da Allah malam ka sa baki mana.
Ni ba malam ba, bakinka ne ja maka kana ta ji ba ce ka ce ruwan sama. Kuma ka kalli Bilkisu, ka wannan kyakkyawa ba ka ga mata manya ba ne, ka ce kana so. To ka ce menene, ka bari zan tafi makaranta, zan kira maka Malam Abu sai ka yi da shi ka gaya mai abin da yana damun ka ko?
Da Allah je ka.
Bilki, dama na baki kuɗi ko? Eh, sai an jima.
Je ka ba Allah. To ke sai kallo kike, ki ba da haƙuri mana. Na san in kika ba shi haƙuri zai haƙura.
Wa? Ni wallahi ka ganni ba ruwana, sana'ata nake, ku je can ku kare, ku je can ka musu bayani.
Kai wai kai ana ta baka haƙuri kana wani dagewa. Eh? To mu je duk inda ma za mu je, mu je din, in ya so in mun je ai kulikulin kubura da ni ko ai kilishi da ni ko ma ai nakiya da ni.
Ba za mu yi kulun kulun kubura da kai ba, amma za ka aza yadda uwar biri take aza.
Mu je din ayi abin da za a yi da ni.
Mu je.
Mu je din.
Ya ka toge ne?
Ranka ya daɗe, ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na yi nadama kuma na yi ɓarin zance. Ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi. Na tuba, na bi Allah, na bi ka. Wallahi dama na yi ne kawai da in burge Bilkisu. To kaga an bai yiwu ba. Don Allah ranka ya daɗe, Allah baka haƙuri. Allah ayi haƙuri.
Wato ka ɓata mu, ka ci mutunci mu ita ka burge ta. Ka ce kai shege ne.
Ba shi ba ne ranka ya daɗe, amma dai ka yi haƙuri da Allah.
To yi belin kanka, ban 5,000 in ƙyale ka.
Ina nake da 5,000 ranka ya daɗe, kai haƙuri.
Wallahi ba zan ƙyale ka haka ba, sai dai ka bani wayarka. Ka san police station ɗinmu.
Yo, ina nake da waya?
Idan ka je ka lalubo 5,000 ɗin sai ka dawo ka karɓi wayarka. Amma ba zan ƙyale ka haka ba. Wallahi ba zan ƙyale ka haka ba. Ka ci mana mutuncin in ƙyale ka haka?
Ku ai abokan kowa ne, kuma kuna ba da gudunmawa cikin al'umma.
Ba wannan magana Ayuba.
Ranka ya daɗe, ai haƙuri.
Wallahi ni da ka rinka haɗa ni da Allah kana cutata, gwara ka dingi zagi na. Amma sai ka ban wani abu.
Malam na gaji.
Ɗan talle. Gidanku. Tashi mu tafi mu ƙarasa. Bacin gashi mun kusa, za ka ce mun ka gaji?
To malam ma a daidaita man tunda an ba mu kuɗin a daidaita.
Gidanku ɗan talle. Ni za ka ce an ba kuɗin a da sahu? Tashi mu ƙarasa.
Salamu alaikum.
Maraba.
Hajiya, kwantar da hankalinki, kada ki ji tsoro. Ba komai ne ya kama ba, wurin Aminu yaron ku muka zo.
Wallahi ba ma ni ce mahaifiyarsa ba. Yaron maraya ne ta ɓangaren uwa.
Duk wannan ba damuwa ba ce, kawai magana muke so mu yi da shi.
Gidan gashi duk sun fice. To, sai dai ko in je ko in Allah zai sa in gano shi, in ya so sai in kirawo muku shi. Zan wuce.
Bismillah, ga hanya.
To shi wancan fa dogarin da ke waje.
Babu ruwanki da shi, kawai ki tafiya ki wuce kawai.
Oh, wannan jaraba da yawa take. Wai abin hawan ma kai da kuɗinka. Amma su ki ɗaukar ka suna ta wucewa.
Haka abin yake in gaya miki 'yan sahu.
Yawwa.
Yawwa, an yi sa'a. Yawwa, an yi sa'a. Ku ji shi? Waje. Waje.
Adama?
Ka ce kai ne a ciki Malam Ayuba.
Wallahi ne a ciki Adama. A'a. Ina zuwa haka ne?
Wallahi unguwa za mu ji.
Adama wannan fa?
Ka ji Malam Ayuba da shiririta. Yanzu da ta ka ce baka gane ba Hannatu?
Ki bari da Allah.
Allah kuwa.
Yanzu ita ce ta girma haka?
Eh.
Lalle ɗan mutum da saurin girma yake.
Ɗan sahu, nan za ka kama kwarin tumba.
Nawa za ku bayar?
Ka faɗa nawa za a baka.
500 za ku bayar.
Ah, ya yi yawa. Ka faɗa dai nawa za mu baka kawai. 350.
To ungo wannan kwaye kuɗin mota.
A'a. To, mun gode.
A ba komai wallahi.
Allah ya ƙara zumunci.
A ba komai wallahi. Ba komai wallahi.
Kai mai daidaita.
A da lafiya.
Gaskiya ba za mu biya 500 ba. 200 muke zuwa.
Salamu alaikum. Ah, abokina, ya na ga wajen naka wayan ne. Kaga shikenan ni tashi dora min taliya da Allah in ci.
Ka ƙare.
To, Ruguza mun ƙwaiƙwaya huɗu irin zubin farkon nan wanda ba a kaɗawa guda huɗu da biredi na rabin jaka da bota.
Shi ma ƙwan ya ƙare, sai dai in aika za ka yi a siyo ma to. Kai ni fa in ban da ruwan shayi shi ma bunu ne, ko bota ba za ka samu ba.
Ni fa daɗi na da kai kenan wallahi abokina, butuli ne kai wataran wallahi. Ya za a yi ciniki ya zo ma irin wannan a wannan lokacin ka nuna kai gaba ɗaya baka so ka wani zabga uban tagumi sai ka ce wanda aka yi wa mutuwa.
An bayar kenan. Abin da ya sa ka ga na yi tagumi, ya fi tagumin ciwo. Ɗan Bayero.
Me kuma ya faru?
Kawun nan nawa ya ishe ni kwata-kwata wallahi, ya shiga min hanci da ƙudundune.
To kuma me za ka wani dama kanka? Ai abu mai sauƙi ne ka tarkata ka kaɗa shi ƙauye kawai gabaki ɗaya kowa ma ya huta. Sai me? Sai ya shikenan fa.
Ɗan Bayero kenan. Ba na tura shi ƙauyen ba, a gaban ka fa ya dawo ɗan Bayero, ko ka manta ne?
To amma shine dan wannan ne kawai zaka bi ka tashi hankalinka duk ka dinga tunani na gaira ba dalili sai ka je ka ɗora kanka matsala.
Ɗan Bayero, ba dole in tashi hankali na ba. Eh, kaga mutumin nan rigimar safe daban, ta rana daban. Ƙwaina da bota da waye duk sun shiga uku. Ba za ma kuma a ci na marmari ba. Kai ba ma wannan ba ma. Dalilin da yasa na kawo shi garin nan dama akan auren Halima ne. To shi ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Kaga dole hankali na ya tashi.
Allah sarki abokina, wallahi kaga duk kai dan wuya. Amma ba na aran hankalinka nan.
Ɗan Bayero, zaka fara wulakancin naka ko?
Ba wannan ba ne da Allah, ba ni kunnuwanka nan ka ji wani abu. Allah nake ga.
Lalle kam rayuwa bata zo maka da sauƙi ba, Aminu.
Gaskiya ne. Tabbas mun sha wahala, amma yanzu alhamdulillah. Saboda ƙyamar da mutane suke mana don sun rage yanzu.
Shi Rambo fa, mu kira shi da popular name nashi.
Shi Rambo tun da ya tafi ƙauyen su kakarsa don ya dubo ta har yanzu bai samu ya dawo ba.
In touch, I'm through with him. He is all yours.
To, Aminu, mun sami cikakken bayani akan rayuwarka ta waje. Shin kana da wata matsala da take damunka a cikin gida?
Gaskiya ne, ina da matsaloli da dama ma.
Alhamdulillah.
Aminu malam.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam.
Malam Tanimu.
Malam ɗan kaka ta malam.
Barka zuwa.
Yawwa.
Ya hanya?
Alhamdulillah, mun same ku lafiya.
Lafiya ƙalau.
Madalla malam.
Alhamdulillah.
Madalla.
Masha Allah.
Sannu malam.
Yawwa ɗan talle. Ana ya na ganka ɗan talle kun sake dawowa.
Eh, mu ne ɗin dai muka kuma dawowa gurinka.
To amma ka san na maka bayanin sharuɗa.
Malam, ai na san komai, duk abin da ka sanar mun na gaya masa kuma ya amince da duk sharaɗanka.
To alhamdulillah.
Ma ga wannan ko daga wata malam. Ko da ana da buƙatar yin waya a can gida, to wannan za a iya amfani da ita.
To ya batun kawo masa ziyara don ganin halin da yake ciki?
Bayanin da kai min a baya na yi masa kuma ya amince da su.
To kaga yanzu dukkanin wasu sharuɗai an cika su.
Wannan haka Amin dai malam.
Allah kuma ya sa albarka.
Kuma wannan lambar waya waya ce da za a dinga tuntuɓar can gida ko da da wani abu na bayani ya faru.
Kai kuma ka sani ɗan talle. Almajirai na ba sa yawon bara. A nan ake ba su abinci.
Na'am.
Ka ji ko?
Na'am. Allah ya gafarta malam, wannan abu yayi kyau. Alhamdulillah. Kana ji dai ko?
Na ji malam.
Sannan kuma ban da yawon bola ko bin tasha don yin wanke-wanke ga masu abinci.
To malam.
Babu yawo barkatai a cikin gari.
Alhamdulillah.
Kana ji ko?
Na ji malam.
Yau yanzu za ka shiga ka kai kayanka ka ajiye. Alabashi daga baya ma ya bayanin abubuwan da ya kamata yi.
Ga wa'annan malam. Dukan abubuwan da za a yi sa kuɗin sabulu da na wanka da na wanki da sauran abubuwan da ake da buƙata a sunan.
To madalla.
Yau to.
Yawwa, ni ma ka ce ina gaishe shi, ina amsawa. A gaishe shi da kyau.
To Aminu, ai da ka yi zaman ka ba wai sai ka raka mu.
A ba komai, haka ma na gode sosai wallahi. Na gode.
To,
To Aminu, sai an jima ko?
Sai an jima.
To Aminu, mun gode.
Sai an jima.
Wa? Me?
Kai, me haka? Ko sannu ba za ka yi min ba?
Wannan hanyar ka ne? Ba ka ne dace ka ce min ka min je cewa ka ce cenu ba. Kuma ba ka ga na bi ka girma na bi ka ce eh? Kuma ka ne ka bije ni mana.
Wannan wani wulaƙanci ne, kuma ka buge ni in ma sannu? Lalle ka raina mun wayo. Ga mari ga tsinka jaka.
Mala, da Allah ka je ka min ceri. Yaushe ne na jinka ma jaka ba ka gani hannun ka babu jaka kuma ka ce na jinka ma jaka ja ka min ceri. Ka ce ja ka ƙoƙari ka bani haƙuri ko kuwa ce na kaca ce mai da ka nan gurin. Eh? Kuma ka ce wallahi na kama ka ko na dinga duka nan ce na benje benje da ka nan gurin.
Ni ne banzan?
Salamu alaikum. Malabu, da Allah ka fito gwagwa ne ya biyo dan gwari naka. Ga jina kucin jiwa fa malabu, dan Allah ka fito gwagwa ne ya biyo dan gwari naka. Tunda ba ja ka fito ba zan jame ka cici Allah.
To kin ga kwara da kika kawo min ita na gantar ayil aini. Yanzu na san inda zan kama bakin zaren da kuma irin aikin da za yi. To ke kuma abin da zan gaya miki.
Ke?
Na'am.
Hannatu, tashi ki shiga ki jira mu, mu gana da shi tukunna.
Kin ga magani, iya magani an haɗa miki shi. Yadda na baki wannan maganin, idan aka yi amfani kamar yadda aka ce, to ba ita ba haihuwa.
Sannu da ƙoƙari, Malam Hassan.
Yawwa ranka daɗe, ai ka san lamarin jama'a ranka daɗe, sai dai mu ce Allah ya ba mu ikon ɗauka.
Amin aramma, amin amin.
Dama yallaɓai zan je wani sada zumunci ne, shine nace bari in biyo mu gaisa. Saboda ba mamaki in naje can zan iya daɗewa.
To madalla, Allah ya biya.
Amin amin.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Bismillah, ku ƙaraso ku zauna.
Barka da yallaɓai.
Barka dai.
Yallaɓai, sunana Darazo Mai Kefas, jami'i ne na hukumar tsaro na farin kaya. Wannan abokiyar aikina ce, ita take kula da tarbiyya da ba da shawarwari ga halayyar ɗan adam.
To muna masu yi muku barka da zuwa wannan gari namu na daɗin kowa.
Mun gode.
Da fatan an zo lafiya. To Allah ya taimaka.
Yallaɓai, to ni bari in ƙarasa nawa uzurin.
A'a malam, ba ka tafi ba. Domin zamanka a nan zai zama mana mai mahimmanci.
Ƙware ma kuwa.
To masha Allah.
Sai ka gabatar mana da abin da yake tafe da ku ko? Wannan limamin gari ne, shine babban limamin garinmu na daɗin kowa, na garin daɗin kowan nan. Saboda haka na tsaye da shi Idan kuna da wani bayani sai ku yi mana a gabansa, ba sai na tura wannan wazirin nawa ya je ya yi masa bayani ba daga baya ba.
Eh, haka ne.
A taƙaice mu ke kula da yaran nan da aka saki, wato Aminu Kabir da abokinsa Ibrahim. Jami'a za ta ma cikakken bayani.
To masha Allah.
Waɗannan yara da kake gani, ranka ya daɗe, sun samu horo da kulawar da muke ganin za su iya shigowa cikin al'ummarsu su zauna, su amfani kansu da sauran al'umma. Amma sai aka samu akasin haka, suna fuskantar barazana da ƙyama maimakon jawo su a jiki.
To ai abun ne.
Kai! Matsala. Dan Allah kai mana shiru da bakinka. Ba na son irin wannan tsogumin da kake nema ka mana.
Tuba nake ranka ya daɗe. Allah ƙara lafiya.
Wato mu fatanmu so muke a wayar da kan jama'a, sannan a sanar da su su dinga jan su a jiki, su daina ƙyamarsu.
Wannan shawara ce mai kyau.
Don nuna musu wannan ƙyama zai iya janyowa su koma gidan jiya. Kaga ko idan suka koma gidan jiya ai al'amari ya yi muni.
Asha, asha. Lalle kam an yi kuskure domin nuna kyama a gan wanda ya laifi. Amma idan mutum ya yi nadama ya amsa laifinsa, to labudda ba makawa ya kamata a duba kuma kada a tuna baya.
Haka ne kan malam.
Ni dai a nawa ɓangaren yallaɓai.
Na'am.
Zan shigar da wannan batu a cikin huɗuba da kuma lokutan da ake yin karatuttuka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk zan yi bayani insha Allah. Wannan shine.
Insha Allahu za mu yi ƙoƙarin mu ga mun magance haka.
Madalla, mun gode ƙwarai malam, da fatan sauran jama'a za su yi koyi da haka.
To yallaɓai, ni a yi min afuwa, zan tafi.
Ai ba komai Malam Hassan, zaman nan naka yayi mana amfani.
Gaskiya ne.
Ɗantani, maza maza ka je ka nemo ruwa mai sanyi, kar ka kawo min gama gari.
Kawu, ruwan roba fa kace. To ai ni kawu tun da nake a garin Daɗin Kowa ban taɓa shan ruwan roba ba.
Kuma na gaya ma ba na son gama gari. Wani mutane za su dinga rena wa hankali? Wai ɗazuma wani ƙaton banza ya zo ya ture ni? Wai yake cewa kuma in zo ba shi haƙuri? Duk wanda ya sake kawo min raini sai na shame shi.
Kawu, kawu, kaga ina gaya ma ka bi mutanen garin nan a hankali. Dole fa sai ka rage wannan zafin zuciya, zafin ran naka. Kuma kawu, mutan garin nan fa ba haka ake musu ba. Kaga haka ɗazu wasu suka zo da ƴan uwansu suna neman ka cewar ka buge musu yaro. Da ƴan sanda suka zo nan suna neman ka.
‘Yan sanda kuma?
Ƙwarai kuwa, har nan suka zo da ƴan sanda.
‘Yan sanda? Kaga isauri ka je kama ruwan roba mai sanyi.
To ko na leda aka samu a kawo?
Ni kar ka kama ruwa gama gari, ruwan roba nake so mai sanyi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu. A'a, Maryam ce?
To, wanki kike?
Maryam, tuntuni kina so ki zo gidan nan amma baki faɗa min ba.
Wallahi kin ga, ni ma ba nan ne niyyar zuwa kai tsaye ba, kawai dai na biyo ne.
Ai ko in gaya miki, ɗazun nan Adda Larai tabbar gidan nan.
Allah?
Allah, na so ki same ta ko gaisawa ne kwayi da ita.
Kash, amma ban so muka yi saɓani ba.
To, wani jiƙon.
To haka ne.
To ba ni labari.
Ba wani labari.
Ke dama ai haka kike, ba ki da wani labarin da kike so ki ji in ba na Naziru ba.
Wannan kuma gaskiya ne. Haka yake.
To ni ina da labarin Naziru.
To fa, Allah, to ina jinki.
Ai na sayarwa ne, sai kin biya.
To, na ji, na siya ko nawa ne, ba ni in sha.
Ah, la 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 la.
Ai kai muke nema. You are under arrest.
Ni kuma?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ni kuma me na yi?
Duk abin da kai da sauran bayanai, mu je police station, ka ji ƙarin bayani. Mu je.
To mu je.
To mu je. You are under arrest.
Kai, yau lamarin nan ya yake ne?
Ai abin sai dai haƙuri kam. Garin ya kame kam.
Ni haɗa kayana zan yi in tafi gida. Ko na huta da wannan bara ba ko sisi.
Don Allah rufa min asiri. Mu kashe wannan ranar yau a nan gurin. Domin ni da komawa gida sai dare.
Kaman yaya sai dare da ruwa?
Wani basamude ne da wata basamudiya suka diran mana gidan yau. Masu neman wa'annan 'yan haram ɗin sun zo kaman su Aminu.
To ba an sako su ba kuma meye wannan bimbinin dan kalata?
Ke gara a kama su ɗin ko ma huta ma samu canjin rayuwa, mu samu sukuni.
La haula fi sha'atillahi. Me haka Deluwa?
Gaskiyar kenan, abin da ke cikin zuciyata na faɗa miki. Domin ba zan munafunce ki ba. Ce musu nai bari in je idan na gan shi in turo musu shi. Yo kare ne ya cije ni? Su je can su ƙarata ko su gan shi ko ma kar su gan shi, ni babu ruwana.
Ke ni bari in tafi.
Ai kuwa yau duk inda kika nufa ina biye da ke, domin nan ne masauki na. Domin nan ne masauki na, ina manna da ke kaman cinga. Babu inda zan za ki sa kafa ban bi ki ba. Muna tare sai daren nan yayi in komawa ta gida.
Deluwa akwai tsoro sai ka ce fara kura.
Inda kuriya ma ki kira ni. Dinni ce. Tashi dai mu wuce kawai.
To shikenan.
Tunda ba na ɗan jira, bari a rufe rumfan nan in je kasuwa in dawo. Bismillah Allah.
Tantani, Wai wai wai.
Lafiya kawo? In ɓoye ka kamanya.
Wai ni, ka ɓoye ni.
Ba gane in ɓoye ka ba kawo.
Wai ni, wai ni.
Lafiya shiga nan to.
Ɗantani, wani mutum gajere wada, wani durƙushashe mai zubin gwaigwai bai faɗo nan ba.
Wannan mutum ba dai a nan ba gaskiya ranka dai.
Yanzu ba muka yanko ta wannan kwararren da shi, bai kamace a ce ya ɓulle ba. Anya ba rumfar nan taka ya faɗo ba?
Yallaɓai.
Ko maƙautan nan naka?
To, ɗazu dai na ji wata hayaniya a maƙwauta. To, ina ga sai dai can ɗin, amma ni nan ba wani mutum da na gani. Dan da na ji kusur-kusur ma na ɗauka akuya ce a bayan rumfata.
Idan muka gano ka ɓoye mana wasu bayanai dangane da wannan kiriminal ɗin, kai kanka za ka dawo, za ka shiga sau masu laifi.
Eh.
Saboda kwaman ne daga sama, an ce in kawo shi, ko a mace, ko a raye, ko a karere, an ce duk yadda na same shi ko in kawo shi. Ɗantani.
Yallaɓai, iya gaskiyar kenan da na gaya ma babu wani mutum da ya shigo nan. Ba kowa yallaɓai, ka gani ba kowa.
Kai kuma magana ma baka iya mutum ne?
Ya haƙuri abokina, ya haƙuri, yaya aka yi da labari?
Ba wani labari.
Ba wani labari?
Babu wani labari.
To ba laifi, ni bara in wuce kaga tafiya ta.
A baka ji ba.
A'a. Menene?
Yau baki fa muka yi. Baki muka yi yau a gidan mai gari.
To, sai aka yi yaya?
Masu kama mutanen su Aminu dan gidan Kabiru Makaho.
Na'am. To sai aka yi yaya kuma ina jin ka.
Wai ana ɗora musu karan tsana wayannan su yaran su Aminu da shi da abokanansa. Kuma ba dole ma a rinka ɗora musu karan tsana ba tunda sun saka mutane a cikin haulayi. Ha, haka ne mana.
Da wannan dan wannan. Amma kuma Malam Tsalha, wannan maganar da kake ni dan Allah dan Annabi mai ruwana a ciki. Ni babu ruwana a cikin wannan maganar da aka zo aka faɗa. Wannan maganar ku ta shafa, ku masu mulki. Ni da nake ba ni da ba wani mulki ba wani matsayi a kaina, mai ruwana da ciki? Don haka ku ake gayawa. Ni kar ka ƙara sani a cikin wannan.
Kai kwaɗin bayar da sace mutum gwiwa kake wallahi.
Yo Allah na. Allah ya baka haƙuri. Na baka haƙuri tunda na sace ma gwiwa. Allah ya baka haƙuri, ni kaga tafiya ta.
Kaga baka ji ba.
A'a. Yaya aka yi lafiya?
Kai. Ina yarinyar nan yar gidan Kame. Na ji an ce yar gidan Kame, yarinyar nan yar gidan Kame.
Eh, ina ji.
Yar gidan Kame a awon igiya.
Na gane.
Na ji an ce wai Nuhu kansila ne.
Eh, yayi me?
Ka ji tsoron Allah.
Me ya faru?
Dan bayar, ka ji tsoron Allah. Kana nufin baka ji komai ba?
Malam Tsalha. Malam Tsalha. Ina raba ka da yaɗa irin wa'annan jita-jitan. Kana ki kana daɗa cusa kanka. Ka kiyayi kanka. Ka kiyayi kanka da yaɗa abin da baka ji ba baka gani ba. Abin da baka da tabbas a ciki ka ringa yayatawa a gari ana ji. Wallahi ka kiyayi kanka. Wata ran zaka je ka jefa kanka inda baka tunani wallahi. Allah ka kiyaye. Ni babu ruwana a cikin wannan maganar, ka ƙara gaya ma. Babu ruwana, na gaya ma ka kiyayi kanka. Ni ka ga tafiya ta.
Da ka sani ai da ka faɗi wani abu.
Ai sai ka fito ko kawu?
Rike mun hulan nan na huta.
Sannu kawu. Me kake leƙe kawu?
Ba ni kuɗin mota tafi gida.
To ka bari dai a je gida kawu a ɗauko ma jaka ka.
Ba ni kuɗin mota tafi gida. Ka daga baya ka biyo da ni. Daga baya ka biyo da ni.
Sai dai kawu. Kuɗin ne cinikin. Kawu hular! Kawu hular!
Ka riƙe mun! Ka riƙe mun kai!
Hular!
Ka riƙe mun!
Mala Ayuba. Na ce Mala Ayuba. A ke za ka yi ne cikin gidan nan?
Wa ya ce maka haka? Malam Tsalaha, daga kawai na zo hucewa. Na ma fasa ma.
Allah ya baka haƙuri. Ni da niyyata ma in samo maka yaron da za ka aika ciki.
Wa ya ce ma aike zan yi? Don Allah ka dinga yin abin da ƙuda zai bi ka. Kai wannan wace irin kalata ce da bala'i. Eh, kai baka ganin zarau sai ka tsinka.
Allah Ubangiji, Allah baka haƙuri, Allah huci zuciyarka.
Amin. Haba.
Salamu alaikum.
Wa alaikum. Hai, mutumina.
Ya.
Ina yin kafa.
Me ya faru?
Ashe haka ke da ƙwaƙwalwa?
Kai. To ce maka aka mudin na wasa ne?
Ka ji shi fa an yi abin kai. Sani?
To, ka ce ban yi ba mana. Haba. A. A.
Yalla bai, yalla bai.
Ɗantani.
Yalla bai.
Ɗantani, ya aiki yayi?
Yalla bai, komai yayi daidai. Yanzu haka ma yana hanyar ɗan dabinai ko ma ya kai. Ko ya kai ko yana hanya.
Yayi daidai.
Ai ga wanda ya kera min cogen nan.
Okay. Well done, well done.
Ai wannan kawun nasa akwai cakwakiya.
Dan baro, zaka fara? Kai fa da ka samu fa zaka wuce, da ka samu waje zaka wuce gona da iri. Kawuna ne fa.
Ya haƙuri, ai abun ba wai wani abu ne, wasa ne. Wasa ne, ya haƙuri na.
Yalla bai. Ai sai ka samu ka huta gajiyarka a dafa ma taliya da kwai ka ci ka koshi.
Gaskiya.
Eh, aiki yayi.
In fara jin dumus ɗin sai girkin ya zo daga baya.
Ka fara jin cikin ka ya ɗauki ɗan kwajaja.
Ka fara jin dumus daga bayan labai.
Ɗantani, ɗantani.
Yallaɓai.
Nan gaba duk wanda ya zo ya kawo maka wani wargi ko kuma ya zo maka da wani abu da baka gamsu da shi ba, ka gaggawa sanar da mu. A nan take zai gane kuransa.
An gama aini da kai.
Kaga, ni ba wannan ba. Wai ni ba za a zuba min ɗan nawa alakoran ba? A ƙara min mana.
Ba za a baka ba. Ɗazu ba ka ci naka ba? Na yi na Allah.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Yau. Malam Ayuba, gashi kuma kayi rashin sa'a, abokin naka ya fita.
A'a, ba gurinsa na zo ba.
Au. To gurin wa ka zo? A'a. Yau, ka ce ka maye ka haɗu da shi ya baka sako ka kawo mana gidan.
A'a, ko ɗaya.
To.
Abin ne da kamar wuya. Ga nauyin faɗa, amma kuma ka ga kare na shinshina takalmi.
Hausawa sun ce tabbas ɗauka zai yi. To yanzu wani takalmin ka zo ɗauka a nan gidan?
Adama, duk mutumin da yake son naka, ai ya gama maka komai a duniya.
Ƙwarai da gaske. To, ni ban gane zancen da kake ba, na kasa fahimtar ka. Ka fito min sambal, ka gaya min abin da kake nufi. Kaga kai ma sai ka je ka gabatar da uzurorinka.
Haka ne. Wannan saƙo dai na hannunki na Hannatu ne. Don Allah a bata, kuma ki ce ina gaishe ta.
Hannatu kuma?
Ƙwarai kuwa, a taƙaice dai Adama, a daina wani ɓoye-ɓoye. Hannatu 'yar wajen nan naki. Santa nake yi, ina santa.
Ikon Allah, lalle borin nan namiji ne.
Ka daina cewa za ka mai da ɗan uwanka malami akuya ko kunkuru.
Ba mai taɓa ni wallahi in bar shi, babu shi duk garin daɗin kowa.
Saboda nan gidan beran masallaci ne ko ba a saba cin waina kwai ba?
To ai abin ne da mamaki, abu daga bana sai baɗi.
A lalle babu azumi ta hau layi.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Malam, kamar daga gadon asibiti aka sallamo ka ko?
Kangaran kafu gwani wa ya taɓo min kai ne. Malam mai dubin alluna mai 60 goma.
Sai na mai da Malam Hassan kunkuru. Kamar maciji idan gajiya da cikinsa har i mutu.